Gwamnatin Najeriya ta fitar da sanarwar yadda za ta ɗau gagarumin mataki a dangane da 'yan kasuwan da ke ƙoƙarin ƙara farashin shinkafa, wanda yake neman zarce ƙa'ida a dangane da tafiyar da tattalin arzikin ƙasar Najeriya. Lallai babu shakka, a yanzu haka Bola Ahmed Tinubu ya tabbatarwa da 'yan kasuwa cewa zai fara shigo da abincinsa nasa na kansa, yayin da ba sai an dogara da 'yan kasuwa abin da za su ɗauka su sayar ba. Yayin da ya tabbatar da cewa gwamnatin Najeriya za ta fito da nata abincin wanda zai taimaka wa talakawan Najeriya, duba da yanayin irin dangwalwar da rayuwar talakawan Najeriya ta a yaji. Hakika Bola Ahmed Tinubu ya sha kiraye-kiraye daga ɓangaren mahukunta da kuma malama da kuma sarakuna waɗanda suke a ƙasa Najeriya, wanda suka fara yi mai kiranye-kiranye da kuma neman agaji a dangane da irin faɗi tashin da talakawan Najeriya suke yi da yanayin yadda suka tsinci kansu a cikin ƙaƙai. Lalle babu shakka, a yanzu haka Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya fitar da sanarwar cewa kwanan nan ba da daɗewa ba za a samu a shawo kan bakin zare ta ɓangaren taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa Najeriya ɗin da ɓangaren tsadar kayan masarufi da kuma su kansu kayan abincin da ake fama da su a ƙasar ta Najeriya. Ma'ana dai, wanda aka yi analysis aka ga cewa a tarihin kafa ƙasar Najeriya ba taɓa fama da baƙar yunwa da matsanancin tsadar rayuwa kamar yadda ake fama a wannan lokaci ba. Wanda Bola Ahmed Tinubu ya Allah wadai da abin, wanda ya tabbatar da cewa ba a tabbatar da cewa za a shiga wannan halin ba sai a lokacin mulkinsa, don haka zai yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa an fitar da a'i daga rogo. Ma'ana dai, yanayin yadda talakawan suka shiga ƙuncin rayuwa, haka zalika suka tsinci kansu a halin ƙaƙai, zai yi ƙoƙari ya tabbatar da cewa ya samu ya samo wa talakawan su kansu sassauci a rayuwa, duba da yanayin yadda aka san cewa talakawa su ne nan waɗanda suke ƙashin bayan jigon zaɓar Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma suke dukkanin wani ƙoƙari wajen ganin cewa sun samu ci gaba, domin idan dai ci gaban ya zo, ba wai wa waɗanda suke da hannu da shumin zai fara riska ba, su talakawan zai fara riska, sakamakon su ne masu fafutuka na yau da kullum. Shi ko wanda ya haye ya riga da ya haye, komai zurfin ruwa sai dai ya jiyo na baya na kokawa. Wannan shine abin da Bola Ahmed Tinubu ya alkawari a dangane da su kansu talakawan Najeriya, wanda yake ƙoƙari wajen ganin cewa ya fito da sabon ci gaba wajen ganin cewa an saita farashin kayan masarufin, wanda hakan zai yi matuƙar taimakawa al'umma ƙasar Najeriya. Masu mu na yau da kullum, shin wanne irin tsokaci za ku iya yi a dangane da ƙudurin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu? Addu'a zami da fatan alkhairi, ko kuma dai muna da wani abun faɗa a cikin bakunan mu?